An yi sallar magariba kenan, kawai sai muka ji tashin bam mai ƙarfin gaske, wanda ƙwarai da gaske wanda ya ji bam ɗin nan ya razanar da shi ƙwarai da gaske. Da muka duba agogo ƙarfe 7:10, sai muka fito waje don mu ga me ke gudana.
To kamar kai me ka gani haka da idonka?
Eh, ina fitowa abin da na fara gani shine mutane wanda bam ɗin ya ji musu rauni amma bai kada su, wasu na iya tafiya da kafansu, mutum uku. Ɗaya kansa an mai rawani na da rigarsa, jini yana bin jikinsa. Sai wani makocinmu da yake shago jikin gidanmu, shi kuma bam ɗin ya yanka masa gadon bayansa, shi ma an cire singletinsa an ɗaure. Sai wata mata da wasu yara sun riko ta haka, an yi tarba tarba ana wucewa da ita. Mutane ana ta gudu, jim kaɗan sai ga motocin jami'an tsaro kala-kala suna halarto wannan wuri. To suna cikin halarto wannan wurin kaman ƙarfe 7:20 kuma sai wani ya ƙara amsawa a post office. Wannan ya tashi ƙarfe 7:10, wannan tsakanin su minti 10 sai na post office ma sai ya amsa.
Shi post office ɗin yaya nisan shi yake da kasuwar?
Duka duka akan titi ɗaya ne, duka titin Ahmadu Bello ne, daga inda wannan ya tashi zuwa wancan duka kan titi ɗaya ne.
To shin daga abin da ka gani, ko ka irga mutane nawa ne haka ke cikin motocin nan da 'yan sanda ke tafiya da su da suka mutu, kamar gawarwaki kenan?
Na je hira da ɗaya daga cikin Civilian JTF da na samu a wurin, tun da ya san na san shi, yake ce mun sun ɗauki gawa a wannan bakin kasuwa kimanin mutum 25, 27. Sannan ya ce mun na post office ya ga gawa mutum uku, har ma a cikin wayarsa yake gwada mana hoton wanda ake kyauta zaton kamar shi ne suicide bomber na post office. A shi sai rabinsa ne haka a jikin a daidaita da ya zo da shi haka, gashi na a ƙasa.
Ƙunar baƙin wake ne kenan kuke kyautata zato waɗannan bama-baman da suka tashi?
Bakin wake ne ƙwarai da gaske, duka bama bamai guda biyu nan, da na bakin kasuwa da na post office, ƙunar baƙin wake ne.
Ka ga alamar wasu na gudu ko na ƙoƙarin ɓuya, ko ka hangi wasu haka kamar su suka aikata abun?
A'a, ba mu ga wanda suka aikata abun ba. Abin da muka gani bayan wannan bom ɗin ya tashi na post office, sai ga motocin su Civilian JTF da gawawwaki, motoci Hilux Hilux guda huɗu sun zo a jere sun wuce da gawaki, kowace tana cike da gawa, gashi nan wani kan wani, wani kan wani. To ko da muka isa wurin, lalle abin ya yi muni sosai sosai. Dan wurin daman jikin danja ne, daga danjan sai jikin katangar kasuwa. To akwai motar jami'an tsaro ta 'yan sanda da aka ajiye ta tun lokacin da kasuwa ta ƙone don su ba kasuwa tsaro. To tsakanin motar da katangar kasuwa a nan bom ɗin ya tashi. Don mu ko da muka iso wajen, mun samu a 'yan sandan da suke zama a wurin su uku ne. Ɗaya daga cikinsu da Allah ya yi shi da sauran kwanansa, dab da abin zai faru ya ce sai ya tsallaka ya je sai ruwa ya sha, wani dattijo. To wannan shi ne kawai ana kyauta zaton ya tsira a cikin 'yan sandan, ana tunanin su biyun Allah ya ɗauki rayuwarsu.
Kamar maharan sun hari wannan shingen ne kenan inda jami'an tsaro suke zama?
Eh, lalle lalle, most likely abin da muke tunani kenan ya faru.
To an yi maganar cewa wani bam ɗin shi ma ya tashi a asibiti, shi kuma fa wani bayani kake da shi?
Eh, a bakin shi gaskiya da yake ya ɗan yi nisa da mu, kawai dai abin da muka samu labari wani bom ya tashi a kan titin Bama nan bakin asibitin TH kenan, asibitin koyarwa na birnin Maiduguri. Shi ma dai an ce ya tashi, an ce kuma an samu asarar rayuka.